Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Zubar Hawaye kashi na 13. Mudassir ne ya zo ya ce musu dare ya yi sosai fa, don haka a gurguje Ahmad ya yi sallama da Aisha. Ba don ransa ya so rabuwarsu da matar tasa ba, don dai babu yadda zai yi ne dole ta sa ya haƙura. A cikin mota ma Mudassir tsokanarsa ya dinga yi. A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. A gidan rediyo Fido ta ji sanarwar auren AA Hamid. Wani ihu ta saki kafin ta zubo wani uban ashar. Faɗi take yi, ƙarya ne, Ahmad ba zai yi aure ba don ba shi da wata mata sai ni, ya riga ya yi mini alƙawari. Wayarta ta ji ta yi ringing, da sauri ta ɗauka, ƙawarta ce 'yar auta. Fido tana ɗauka ta ji 'yar auta tana cewa, "Ƙawata, kin samu labarin bikin AA Hamid kuwa? Don har an ɗaura auren ma a Yola, biki za a yi amaryan ta tare a nan. Kai ƙawata, muna da casu fa, biki ne na manya." Ke 'yar auta, kin ji kazar kazar ki. Ni na rantse da sarkin da ke busa numfashi, duk wanda ya halarci gurin nan in dai ya je da sunana, sunansa ƙonanne. Ni Ahmad zai yi wa haka? Ni zai yaudara? Na rantse da Allah, daga shi har amaryar tashi da duk wanda zai halarci gurin bikin nan sunansa ƙonanne. Ranar Laraba mutanen Kano suka sauka a garin Yola domin juyawa da amarya washe gari. Karɓa ta mutunci sosai suka samu daga gurin dangin Aisha da mahaifinta. Sun taho da kayan aure akwati biyar da ɗan kit cikon na shidan. Masha Allah, komai ya je, dan Yadikko a ranar sai yanke jiki ta yi a gurin ta faɗi. Daga an kira ta ta zo ta ga kaya, kaya ne sun ninka na Honorable sau uku a tsada da kuma yawa. Cicciɓar Yadikko aka yi aka kai ta ɗakin ta tare da ɗebo ruwa aka yayyafa mata. Ajiyar numfashi ta yi game da buɗe idonta tana ƙarewa ɗakin kallo. Tana ƙarewa ɗakin kallo da jama'ar ɗakin kafin daga bisani ta lumshe idanuwanta. Washe gari Alhamis da wuri aka shirya Aisha don tafiya Kano. Motoci guda biyar aka turo daga Kano. Don haka sun yi komai nasu cikin shiri da tsari, suka shirya kowace mota mutum huɗu za a ɗauka, bayan mutum uku gaba mutum ɗaya. Wani abin burgewa shine gara da Baffa Usman ya yi wa 'yarsa, don kuwa ya yi ƙoƙari ba kaɗan ba. Motar da Aisha take ciki ita da Fatima dai da ƙanwar mahaifiyar Aisha Adda Kubura, sai gaba aka sa mutum ɗaya. Ahmad yana ta kiran wayar Aisha ya ji muryarta, amma kunya ta hana ta ɗauka. Tana jin ringing ɗin wayar a cikin jakarta. Don haka Ahmad ta kira Mudassir don ya zo ɗaukar amarya a cikin motar sama aka ɗauki amaryar. Don Ahmad ya ce bai yadda kowa ya ɗauko masa matarsa ba sai Mudassir, saboda tuƙin shi kawai ya yadda da shi. Cikin salon tsokana Mudassir ya ɗauki wayar tare da faɗin, "Ango, ka sha ƙamshi, mun zo an ce an fasa ba mu amarya sai gobe Juma'a." "Don girman Allah fa Mudassir, da gaske kake yi?" "Ƙwarai kuwa, ga mu dai ana ta fafatawa, mun ce yau ango yake son matarsa a Kano." Cikin muryar lallashi Ahmad ya ce, "Abokina, ka taimaka a ba da ita yau, tun da har na wakilta ka ka zo, ka yi mini iyaka ƙoƙarin ka please, kamar ina gurin ni yanzu, je ka nemo mini ita ka haɗa ni da ita a waya, yau kwata-kwata ban ji muryarta ba, wani iri nake ji na." "To sannu rasa kunya, idan baka da kunya ni ina da ita, ba zan iya zuwa neman Aisha ba, ka kwantar da hankalinka, tana motata yanzu. Yanzu za mu taho. Da yardar Allah, amma magana a waya kam ba hali saboda sai an yi siyan baki a al'adance." Mudassir ya ba mu Ahmad amsa da hakan. Tsaki Ahmad ya yi kafin ya ce, "Wannan al'adar ya kamata a daina ta tunda ba addini ba ne, Allah ya kawo ku lafiya." Yana gama faɗin haka ya katse wayar da alama ransa ya ɓaci. Sun sauka a Kano da wuri, don haka bayan an kai Aisha da danginta masauki sun ci abinci, Umma ta aiko da wata alkyabba ta ce ta shirya a ciki da za a yi walima ƙarfe 4. Aisha ta yi kyau a cikin shigar kamar Balarabiya. Kwalliyar da Fatima ta yi mata mai sauƙi ce amma ta haɗu.
Malama Jamila Suleiman Ammi ita aka ɗauko don faɗakarwa. Ta fara buɗe taron da addu'a kamar haka: Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadu abduhu wa rasuluhu wa alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda kuka sani, ba mu taru a nan domin komai ba face don taron walimar auren Aisha da angonta Ahmad, wanda muke musu fatan samun zaman lafiya. To Aisha, nasihata a gare ki da sauran mata baki ɗaya shine ki kula da mijinki. Yi na yi bari na bari, kuma shi aure ki ɗauke shi a matsayin ibada. Domin hakan ne zai sa ki yi haƙuri da juriya akan zaman gidanki. Sannan ba sai na faɗa miki ba, kasancewar daga ganinki na san ke ɗin mai tsafta ce, sai dai ina ƙara miki tuni da ki ƙara akan wanda kike da shi. Sannan abu mafi wuya kuma mafi so shine ki zama mai ɓoye fushinki da yafiya. Kar ki zama mace mai gaba da mijinta in ya yi mata wani laifin. Ki zama mai taushin hali kuma ban da raini. Duk ƙanƙantar abu idan miji ya kawo, ki zama mai yabawa. Ko da ba haka ba ne a zuciyarki, domin zai ji daɗi da ƙarfi gobe ya kawo wani. Sannan Allah zai yi farin ciki da ke a ranar gobe ƙiyama. Mafi akasarin mata sai ki ga mazajensu sun zauna da su tsawon shekara 10, su ci da su, su ci da su, su sha da su. Amma rana ɗaya in magana ta taso sai a ce me ka taɓa yi min? To wallahi ‘yan uwa mata mu kiyaye, domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je sama ziyara, lokacin da ya je ziyara gidan wuta, ya ga mafi yawansu mata ne. Sannan an tambaye shi me yasa mata ne suka yawaita a cikin wuta? Abin da ya ce shine suna saɓa wa mazajensu, suna yawan tsinuwa, suna bayyana tsiraicinsu. Don haka mata mu kula. Wallahi duniya fa ba gidan zama ba ce. Kamar yadda kake zuwa baƙunta, in ka gama adadin kwanakinka ka koma, to haka zaman duniya yake. Sannan babban tashin hankalinmu yanzu yanda mutuwa ba ta mana alama. Kana tsakiyar rayuwarka sai ka ji kwatsam a cikin, ka ji ka kwatsam a cikin ƙabari. An tashi da kai amma kan dare, an tashi da kai amma kan dare ka kwana a cikin ƙabari. Ba ku da surutu, domin in zan kwana ba zan gama ba. Amma jan kunnen da zan yi mana shine ki dinga tausasa muryarki yayin da kike cikin ɓacin rai, ko kuma kar ki yi magana sai kin huce, domin babu alkhairi a cikin maganar da za a faɗe ta cikin fushi. Mata, don Allah mu daina sa turare idan za mu fita. Haramun ne. Duk namijin da ya ji ƙamshinki kuma ya burge shi, to kina da laifin zina daidai da na wacce ta aikata. Don Allah a kiyaye. Ki tuna wanda fa kuke yi domin ku burge su. Wallahi ran da kike cikin azaba ba mai iya ceton ki. Su ma ta kansu suke yi. Mata mu riƙe iyayen miji duk da ba a yi musu gwaninta, amma a fita haƙƙinsu, a riƙe su kamar 'yan uwa. Sannan mata, kun ga shigan da kuke yi? To wallahi ku yi hankali. Shi yasa yanzu matan aure idan kuka fita kika ga maza na muku magana kamar 'yan mata, saboda irin shigan 'yan mata da kuke yi, ki zama mai ɓoye surarki. Shi yasa a yanzu ba mu da daraja a idon duniya, saboda tsiraicin mata a bayyane yake. Ba abin da ba a sani ba ko ba a gani ba, a kiyaye. Abu na ƙarshe, kun ga tsinuwa? To wallahi ku bari, domin duk gidan ma da ake tsinuwa albarka ba za ta samu a gidan ba. Ka tsine wa ɗanka ko ka ce Allah ya tsine wa wane ba kyau, yana kai mutum jahannama. Mu kiyaye kuma mu yawaita sadaka. Ga mu mata mun fi maza wahala. Ko kun ga haihuwa, rainon ciki, raino bayan haihuwa, matsalolin rayuwar aure, amma a ce mun yi sakacin da za mu shiga wuta, to Allah ya kiyashe mu. Allah ya raba mu da jahannama. Ina yi wa duk mazauna wannan gurin fatan alkhairi da fatan Allah ya haɗa mu a aljanna, ya shirya da mu akan tafarki madaidaici.
Sannan kuma 'ya'yanki ki koya musu ladabi da biyayya, su dinga girmama na gaba da su, ki nuna musu su yi ɗa'a ga Allah da manzansa. Sannan sai iyaye, ki koya musu yadda za su yi zumunci da tausayin junansu. Ki kasance mai yi wa mijinki addu'a don samun buɗi, ki roƙi Allah ya ɗaukaka mijinki, zuri'arki, ɗaukakar addini, ki zamo mai kyawawan mu'amala da maƙotanki. Aisha, ina so ki zamo matar ƙwarai, abin alfahari a gurin mijinki, domin shi ne aljannarki, shi ne abin alfaharinki. Zan taƙaita ne sabida lokaci. Aisha, Allah ya baku zaman lafiya ke da angonki. Ki kula da addini, Allah ya albarkaci aurenku da zuri'a ɗayyiba. Amin. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Addu'a aka yi kafin aka tashi walimar bayan an yi rabon abubuwa na biki. Nasiha sosai masu shiga jiki da zamantakewar aure Ammi Jamila ta yi wa Aisha. Aisha kuka take ta yi cikin alkyabbarta. Ahmed kuwa sai kiranta a waya yake yi har ya gaji da neman ta ya fara kiranta ta ƙanwarsa. Ta sanar masa suna gurin walima kuma ba damar ɗaukar waya. Roƙonta Ahmad ya yi da cewa ta taimaka masa da daddare ta haɗa shi da Aisha a waya. Idan ba haka ba wallahi zai shigo gidan har inda matarsa take. Sai dai a ce masa ya yi rashin kunya. Dariya ta yi kafin ta yi masa alƙawarin haɗa su da daddaren. Ahmad yana zaune cikin abokanansa a gidan su Mudassir, amma hankalin shi gaba ɗaya yana gurin matar shi. Don haka wayar Amatullah ƙanwarsa ya kara ya kira. Shiru. Miƙewa ya fito daga gidan su Mudassir ɗin ba tare da ya yi wa kowa magana ba. Ya miƙe ya bar gidan kai tsaye motar da yake amfani da ita tun bayan dawowarsa daga Saudiyya ya nufa bayan ya shiga jata. Bai tsaya a ko'ina ba sai gidan mahaifinsa. Kutsawa yake yi ta ko'ina, abokan wasa suna ta tsokanarsa da cewa ango ka sha ƙamshi, bai kula da abin da suke cewa ba. Kai tsaye falon mahaifiyarsa ya shiga yana zazzare ido. Sai da ya tabbatar Umma ba ta falon sai wasu danginta. Hankalinsu yana kan kallo, ba su lura da shigowar shi ba. Don haka ya yi amfani da wannan damar cikin zafin nama ya shige ɗakin da yake tunanin nan aka sauke matarsa. Ai kuwa ya yi sa'a, don kuwa a ɗakin Umma da ke falon ƙasa aka yi musu masauki. Ahmad ya buɗe ƙofar ya ji wasu mata suna Fulatanci, don haka ya juya da sauri. Dole ba yadda Ahmad zai yi a wannan ranar bai ga Aisha ba. Ya cika fam ya ƙwallaci Amatullah ƙanwarsa. Washe gari dinner za a yi, daga nan a wuce da amarya gidanta da daddare. Kowa ya gama shiri, 'yan uwa da abokan arziki duk an tafi. Haƙiƙa dinner ta yi kyau, amarya da ango sun haɗu ba ƙarya, an ci an sha abubuwa da aka tanadar domin taron. Ƙarfe 9 aka fara ɗauko mutane ana dawo da su gida. Ahmad miƙewa ya kalli amaryarsa cikin shauƙin so da ƙauna ya ce, ina zuwa, ki jira ni, tare za mu koma, ba za ki bi su Anty Khadija ba, ƙanwar mamansa. Kai Aisha ta ɗaga masa don ba za ta iya masa magana ba saboda tun da aka shigo hall ɗin yake riƙe da hannunta duk inda za su je har gurin fita rawa. Ya ƙi sakin hannunta, ita kuma kunya take ji, duk iyayensu ne a gurin. Saboda haka ta ji daɗin wannan fita tashi da ya ce zai yi saboda duk a takure take. Cikin taron ta kutso kai tsaye gurin Aisha ta nufo. Waya ta cire a kunnenta ta kalli Aisha ta ce, Ahmad ya ce ki zo mu je ta wancan ƙofar ku tafi. Waigawa Aisha ta yi ta ga ba kowa a kusa da su, duk an fita waje don komawa gida. Ganin budurwar yarinya da ankon dinner a jikinta ya sa Aisha miƙewa tsaye. Budurwar ta ce, la, na ga kina yin abu sanyi-sanyi, ko dan baki gane ni ba ne. Sunana Safiya, daga Gombe muka zo, ni da familin ya Ahmad ne. Ni ɗin familin ya Ahmad ne. Tunawa da Aisha ta yi cewar Ahmad suna da family a Gombe ya sa ta miƙewa cikin ƙwarin jiki suka bi ta hanyar da budurwar ta nuna musu suka fice. Hanyar ba jama'a kwata-kwata. Wata haɗaɗɗiyar mota budurwar ta buɗe ma Aisha. Gidan baya ta shige da sauri cikin ƙwarin gwiwa da jin ƙamshin turaren mijinta a cikin motar. Zama ta yi ba tare da ta kalli ta kusa da ita ba, domin kanta ya fara yi mata ciwo saboda hayaniyar jama'a da kuma gajiya. Budurwar ta buɗe gidan baya ta shige, direba ya ja motar ya fige ta da gudu suka fice daga harabar hotel ɗin.
Aisha sai da ta ga tafiya ta ƙi ƙarewa, idonta dama a rufe yake, don haka ta buɗe a hankali ta kalli ta kusa da ita. Wani ƙatoton mutum ta gani ya zaro mata ido tare da saita kanta da bindiga, yana mai yi mata nuni da cewar shiru ko in. To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa a cikin wannan labarin. Shin su wane ne suka sace Aisha? Don da alama dai sace ta aka yi. Amma bari mu kutsa shafi na gaba domin jin shin me yake faruwa. Ku tara da ni idan mai duka ya kai mu. Ma'assalam.